Na'am. Ko kuma idan kina Najeriya ko Togo ko Benin, ki doko mikatinki daga abin nan, abin yankanki daga garinku, ba zai yiwu ba. Shi yasa an zaban muna mun fi yin tamattu'i. Mun fi yin tamattu'i. Yawa. To idan aka ce ifrad, ifrad shine mutum zai yi haji kawai, ya sami shi zai doki niyan haji kawai ne, kamar da muka yi magana ya wuce. Amma wanda zai tamattu'i, shi tamattu'i dama mun ce hajin jin daɗi ne, shi mutum zai doki ihramin shi na umura, bayan ya gama aikin umura to lokacin sai ya fidda ihramin shi, ya yi tahalili kenan, lokacin sai ya fidda ihramin shi, sai ya zauna ya jira ranar da Zulhijja ta samu kwana 8, yani yau tarwiya kenan, sai mutum ya kuma koma ya yi wanka kuma ya kuma doko ihramin shi ya saka ya yi niyan hajji, sai je aikin hajjin shi. To wannan shine haji an tamattu'i. To saboda yin haka da mutum zai yi kuma shi ma abinda za ka yi ka cika aikin hajjinka da shi lokacin ka yi yanka daga wurin, ka yi yanka daga Maka domin ka cika wannan aiki. Wannan yankan nan shine biyan bashin fidda har ihraminka da ka yi ka ji daɗinka tukunnan ka komo ka zo ka sa, shine sakamakon wannan yankan da za ka yi. Mun zo kai dai kadan kadan insha Allah. To kamar da na ce mu mafi yawanci kamar Ghanaians, kamar mutanen Najeriya, kamar mutanen Togo, Benin da sauransu, muna yin tamattu'i ne. To tamattu'i a lokacin da alhajiya kika kimsa kominki bayan kamar magana da muka yi gaba, kudinki halali, kin samo shi halali, kina da iko, akwai lafiya, ga guziri, an nemo kuma an kara jin tsoron Allah cewa saboda Allah ne za a je a yi, an yi nasiha gida, kuma an yi sallama mai kyau da yafiya tsakani, shi Allah ya sa aka doke ki daga garinki inda kike aka kai ki Makka, domin haka Madina, domin galiba Madina ne masauki, domin saboda a je a yi ziyarat. To, idan an kai mu Madina ziyara ake zuwa yi mafi yawanci, domin zuwa Madina shi ba shi cikin aikin hajjin da muke yi. Shi sa an kai ka Madina ko an kai ku Madina domin saboda ku je ku yi ziyara, ku je ku ga gida garin annabi inda annabinki ya yi hijira da inda ya zauna da shi da sahabansa masu girma masu daraja, Allah ya kara musu girma da daraja, ya kara musu rahma. Domin saboda addini da suka yi hijira suka bar gidajensu da iyayensu da arzikinsu da matansu suka je domin ba don komi ba saboda suna son Allah. Ke ma gashi yau kin kai garin, zaki je ki ga garin Madina, mu ji tsoron Allah da mazaunan garin da kuma ma mu masu shiga mu fita, ya kamata mu ji tsoron Allah kamar manzon mu manzon sira yana cikin wannan gari. Mu girmama garin, mu girmama garin Madina domin ya ake kiran shi girmamawa ne ma annabi mu sallallahu alaihi wasallama. Shi sa idan aka je Madina ana zuwa ziyara ne. Wasu suna ga kaman idan an kai mutum Madina, aka je Madina kaman an soma aikin hajjin kenan. Shi kenan sai sa duk inda ake zuwa ziyara kuma ba a ce inda za a kai ka ake kai mutane ziyara, kila a kai ku kiblataini, a kai ku abin nan Masjidil Quba da sauransu, inda wanda aka yi yaƙin Uhud da sauransu, ana kaiwa ne domin saboda ki ga irin gwagwarmayar da annabinki sallallahu alaihi wasallama ya yi. Da yawa sukan kai inda ma bai kamata su yi nafila ba, sai a ce wai a yi nafila, ai mun yi sallah wuri kaza, ba ko ina ke zuwa a yi sallah ba. Kamar Masjidil Kiblatai ne haka, ba ce dole ne idan ka kai ziyara wurin nan.
She ka yi sallah ba, amma abin da zai bar ki yi sallah wurin ne shine idan kin shiga cikin masallaci, domin wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk masallacin da zaka shiga duka ka yi sallah raka biyu tahiyatul masjid, ka gaida masallaci, ko da masallacin anguwanku ne garinki. Amma masallacin da mutum idan ya je ziyarar shi kuma ya yi sallah, ya je wuri ya yi sallah yake da lada, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwala a cikin gidan shi ya je Masjidil Quba sai ya yi sallah raka biyu, za a ba shi lada kaman ya yi umura. Shi sa Masjidil Quba idan kin je, Alhaji ya yi ƙoƙari an kai ku ki yi alwala ki nafila raka biyu. Kuma akwai bayan Allah wurin ma da suke tambihi, suna tunasar da mutane in kin hadu da almajirai waɗanda za su kakkai ku, za a nuna muku. Kuma ba bacin rai ba ne idan kin kai baki da salki. Idan kin kai baki da salki, yar uwa, kaki bata ranki kaman saboda ya zama kaman umbusu, domin so dewa wasu mu ba su fahimci ba. Suna ga idan mutum ma ya kai Maka ma ya je ya al'ada wai umbusu ne, waɗanda ba su fahimci addini ba. Wannan abin nan ba umbusu ba ne, kuma kaki bari ranki ya bata. Domin mun haɗu da wata haka daga Makka, daga Masjidil Kuba da muka kai bata da sallah, yar uwa ta yi kuka, ta yi kuka, na ga idonta ya ja, sai mutane suka kira ni, "Malama, zo ki fabi." Na ce, "Me faru?" Wai an ce masallacin da bata samu ta shiga ban nan shine yasa ta yi ta kuka, ta yi ta tashin hankali. Na ce, "Boya Allah, ki yi haƙuri, Allah ne ya dora miki wannan jarabtan, kuma shi Allah ya san zuciyanki, zai baki lada kaman kin yi." Shi yasa idan kika kai baki da sarki babu laifi, ba a ce dole kuma baki da sarki sai kin shiga masallacin ba. Sai ki yi tawakkali, masu salki sai su yi alwala su shiga su yi sallah raka biyu su samu lada. Kuma za a kai ku masallacin masjid, abin da za a kai ku, ko kuma Alhaji za a kai ku ziyara daga inda aka je aka yi yaƙin abin nan Uhud da tudun Uhud da sauran, kuma ba dole ne wai sai an hau wannan tudun nan ba. Yawwa, duka ya kamata mace ki kiyaye, wa hasatan mu mata, kiyaye mutuncinki da sauran da musulunci ya baki, ya ake kiran shi, ya mutunta ki, yawwa, ya baki daraja. Isa ki je ki wahal da kanki kina son sai kin hau wannan tudu. Da yawa kuma sukan yi irin wani abu haka. To bayan haka kuma a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kin samu kina cikin garin kin bi sallah ina da kyau, masha Allah. Bayan haka kuma kamar ziyara da ake yi na abin nan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallama ake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah." Dan sha Allah za mu zo la'alla lokaci ya ba mu dama. Yanzu dai muna so mu yi batun umra ne insha Allah tukuna. To bayan kun kare ziyara da ya kamata za ku yi a cikin kasan Makka, Madina, ko kwana 3 ne ko kwana 4 ne, za a doke ku aje da ku Makka. To lokacin nan ne za a kai, idan kun kai mikati, lokacin shi mikatin mutanen Madina, to lokacin wurin nan ne mutane za ku doki ihrami. Za ki doki ihraminki na aikin umuranki, yani ke mai tamattu'i. Shi sa idan kuka kai Zulhulaifa, Zulhulaifa wurin ne mikatin mutanen Madina. Shi sa wurin nan ne za ka ba da dama, in kin ga dama ki yi wanka daga gidanki, da ki yi wanka daga Makka inda aka sauke ku fondo, ki yi wanka wurin na ki wankan salkin ki dai na wankan da za ki sa ihramin ki. Idan kun kai mikati lokacin ba sai kin yi wanka ba don tunkoson mutane da saura, alwala ne za ki yi. Bayan kin gama alwala ki saka ihramin ki. In ya dace a lokacin sallah ne da kuka yi sallah, bayan sallan ko azafar ne ko la'asar ne, duk sallan da kuka iske ne kuka yi sallah kuka kare, To lokacin kina gama sallah sai ki doki niyya. Yanzu lokacin sai ki doki niyyan umura. Zaki ansa, zaki ce Allahumma labbaika umratan mutamatti'a biha ila alhajj. Wasu kuma sun ce zaki ce Allahumma labbaika umratan, ko kuma zaki ce Allahumma labbaika Allahumma umratan mutamatti'a biha ila alhajj. Labbaika Allahumma umratan mutamatti'a biha ila alhajj. Labbaika Allahumma umratan mutamatti'a biha ila alhajj. Yani na ansa Ubangiji na, na ansa umra wannan da zan ji daɗi da ita har zuwa lokacin hajji. To a lokacin nan idan kika, ko da yake akwai wasu addu'o'in wanda yake maluma suka ce ba dole ba ne, kaman ki ce fa in habasani habith fa mahilli haithu habastani. Ehe, wannan kuma maluma suka ce ba dole ba ne karanta shi. Idan wani abu yani an zari ta riƙe ni, to matsayina ne shi inda abin nan hanzari ya riƙe ni. Amma almuhim ki ansa labbaik Allahumma umratan, ko ki ansa labbaik Allahumma umratan mutamatti'a biha ila alhajj. Yawwa, ya zo zo daban-daban. To bayan mutum kin ansa wannan umra, yanzu abin da ya saura ma alhajiya ne sai ki yi ta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. An fi son ke kaɗai ki ta karanta abinki, ba dole ne sai wani na ja kuna ansawa ba. Amma abin da ke kawowa a yi ta ja ana ta amsawa saboda me? Da yawan mutane sun yani jahilci, rashin sani ya bar mutum ma bai iya yin labbaik Allahumma ba. Shi yasa ya bari idan ana yi sai mutane suna ansawa. Amma ba sunna ne ba na Annabi sallallahu alaihi wasallama ne wasu su ta ja wasu suna ansawa ba. Da ke kina yi lokacin da ke kike labbaik Allahumma labbaik, she wani na can yana innal hamda, kina labbaik la sharika laka labbaik, kowa dai yana yin irin nashi da kowa ya iya. Shi yasa idan kin ya ba za ki je ne sai kin jira kina jiran wani malami ko wata tana ja ko kuna ansawa ba. Amma me zai bari sai an ja ki ansa? Rashin sani. Shi zai bar sai kin jira an ce labbaik Allahumma labbaik tukuna ke ma ki ansa labbaik Allahumma labbaik. Shi yasa hajiya idan kina son ki je haji tun da sauri, kamata ne ki gane me ya kamata ki yi, shi ki fara talbiya a lokacin da kika saka ihraminki. To kina saka ihramin nan kina dokan wannan niyya, lokacin nan ba za ki yanka akaifanki ba, ba za ki sinke gashin yanka gashinki ba, ba za ki saya ma wani a yi aure ko ke ke aure ba, ba za ki kusanta da mijinki na sunna ba, yin sunna ba, sa'annan ba za ki yi farauta ba na kashe wani dabba ba. Dukan ga lokacin ya zama haramu ma hajiya. Sa'annan kamar da muka faɗi jiya, bayan kin ihrami ba za ki yi zancen banza ba, ba za ki yi fasikanci ba. Allah ya samu gane, ko firan batsan da bai dace ba. Lokacin abin da kawai ne za ki ta yi labbaik Allahumma labbaik, in kin gaji ki huta. Kuna cikin lore har lore ya zo ya kai ku, mota ya kai ku Makka. To maluma da yawa sun yi ƙoƙari da yawa, idan akwai addu'an idan kaga kasan Makka ma, kana shiga kasan Makka ma akwai addu'an da kake yi, Allahu Akbar. Amma ma akwai ƙoƙari, yani maluma sun yi ƙoƙari irin wani abu kamar haka, idan mutum ya ga Makka ba, ya ga Makka ga addu'an da zai yi na shiga Kaba, Makka dai, kasan Makka da kanshi, domin saboda Da yawa bai zama musu sauƙi ba, bai zama muna sauƙi ba. Kamar da yau na faɗi, Ghana nan baki riƙa 150 million ba za ki ga Maka ba. Ashe gaskiya kika ga Maka ya kamata ki daraja, amma mafi yawanci suna zaune cikin Makan nan, su ba su san amfanin abin da su ni'iman da Allah ya yi musu cikin wannan kasa ba. Shi yasa wasu suna cewa da lokacin da mutum ya ga Makka, kina ganin gashi nan, kin ga kaman ga hasken Maka kina kaiwa, she ki ce Allahu.